Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin rabo kashi na uku. Bini-bini ana magana suna sako turanci. Nafisa ta ce, akwai yayar mu Amra, su ne wannan shekarar za su fita. Akwai yaya Aisha, sai yaya Nabila, su dukansu SS1 suke, sai yaya Fati da yaya Hajara, su kuma suna JSS2. Sai ni da Mujahida, sai ‘yan uwanmu kuma su ma su uku, yaya Maryam da yaya Nawwara, sai yaya Rumaisa, duk JSS3 suke. Dad ta ce, Saraki kuna da yawa gaskiya. Nafisa ta yi dariya ta ce, kefa? Ta ce, ni kaɗai ce, yayata guda ɗaya ce tana jami'a ma can dim. Haka suka taɓa hira suka koma aji. Haka rayuwar Widad ta kasance a makaranta, domin da Widad ta waye ba ta barin kowa ya taka ta, ko kai waye, saboda ta fuskanci halin manyan nasu kenan. Da haka wasu ke mata kalliyar tatacciyar mara kunya, wasu kuma har tsoronta suke ji. Shakuwa sosai ta shiga tsakaninta da Nafisa Usman Saraki da kuma wacce ta ɗauka kamar 'yar uwa, wato Aminatu. Safina kuwa tana makaranta cikin kwanciyar hankali, babu rashin nutsuwar samari da suke takura mata a baya, don a makaranta ma ba ta sake musu fuska ba. A cikin wannan yanayin ne wata rana ita da ƙawayenta sun je makaranta za su yi cefanen kayan miya, suna tafiya suna taɓa hira. Kawai suka ji wata mota ta taho tana gudun tsiya. Basu ankara ba suka ga mai motar yayo kansu, da gudu suka matsa. Wani matashi ne baƙi dogo mai hanci ya leƙo da fuskar sa yana cewa, don Allah ku daina jeruwa akan titi haka, sai ka ce taku ce hanyar. Suka ɗago suka kalle shi da takaici, maimakon ya ba su haƙuri shine ma zai musu rashin mutunci. Maryama Abdulsalam Falaki, ɗaya daga cikinsu, ta ce, mu yi nan kafin mutumin nan ya mana abin da zuciyata za ta fito. Safina ta ce, dalla ku ƙyale shi, mu wuce Falaki, hanya ai ba tasa bace. Karab sai a kunnensa ya fito da sauri zai magana, sai kuma ya tsaya cak ganin Safina na auna masa rara, kuma da alama jiran zuwansa inda take take yi. Da ƙyar ya haɗi yawu, wani abu da ya zo masa tun daga ƙwaƙwalwar kansa zuwa tafin ƙafarsa ya gifta, sai bakinsa ya buge da basu haƙuri da bai shirya ba. Su ko kowacensu ta yi tsit saboda kwarjininsa. Safina bata bi ta kansa ba, ta wuce suka bi ta suka je inda za su suka dawo, amma still mutumin nan yana nan inda suka bar shi. Sosai suka yi mamaki ko dai jiran su yake. Safina ma sai da cikin ta ya bada wani tsulululu saboda ta ɗan tsorata. Shi kuma yana ganin su ya matso yana cewa, don Allah ku tsaya. Ba musu suka tsaya, Safina na baya baya. Ya ɗan sosa kai ya ce, na yi laifi na sani, don Allah ku yi haƙuri. Maryama ta ce, ba komai, cikin rawar jiki, domin ko ba a faɗa mata ba ta san wannan ba ƙaramin mutum ba ne, duk da kasancewarsa matashi. Ta dubi ƙawayenta ta ce, ku zo mu tafi. Ya ce, a'a, ai ke kaɗai kika yi magana. Dukkan suka kalle shi. Samira ta ce, ai duk bakin mu ɗaya, tunda ta faɗa ma mun haƙura. Sai ya ce, kefa? Yana nuna Safina wacce ta ƙagu su tafi. Ta ɗago ta kalle shi ta ce, ba komai, ta yi gaba. Samira ma ta bi bayanta. Maryama ya tsaye ce, don Allah ina kuke? Ta ce, mu ɗalibai ne kuma a hostel muke kwana. Ɗan shiru kamar mai nazari kafin ya ce, ki haƙuri don Allah ki tsaya ki saurare ni. Ta ce, bawan Allah, ‘'yan uwana fa sun tafi sun bar ni. Ya ce, ki haƙuri, ba abin da zan miki, don ya fahimci kamar tsoronsa take. Ba musu ta ce tom, don ya yi mata kwarjini. Ya ce, ya suna waccan farar wacce ta yi magana daga ƙarshe? Ta ce, Safna Abdulkarim Muhammad. Ya ce, wow, suna mai daɗi. Ya ce, kuna wane level ne? Maryam ta ce, mun shiga level 3 yanzu. Ya ce, wane course? Ta ce, medicine and surgery. Ya ce, good, in ba damuwa za ki iya bani number ta? Ta ce, wa Safna? Gaskiya ba ta kula kowa, don haka ka yi haƙuri. Ta juya za ta tafi ta bar shi a gurin. Da sauri ya ƙara biyo ta yana cewa, don Allah ki taimake ni. Ta ce, zan baka namba ta, in ya so zan tambaye ta kafin na baka. In ta yarda sai na baka. Babu yarda iyaye ta bashi nambar ta, ya ce ta yi saving da AB Balla kawai. Ta ɗago ta kalle shi kafin ta ce to. Bayan ta shigo cikin hostel ɗinsu suka bi ta da kallo. Me kika tsaya yi masa kuma? Maryam ta ce, ku bari na huta mana sai ku yi tambaya. Shiru suka yi mata, babu wanda ya ƙara bi ta kanta. Suka gama girkin su suka zuba suna ci. Maryam ta ɗago ta kalli Safna ta ce, mutumin nan fa ke ya gani. Safna ta ɗago tana hararar Falaki. Ta ce, kin ga bana son iskanci Falaki. Kamar ya ni ya gani? Falaki ta ce, na rantse ya ce na bashi nan baki. Duk da bai fito fili ya faɗa ba, amma na san zancen kenan. Samira ta buɗa ta ce, Safna, wallahi gayan ya haɗu. Na taya ki da murna, wataƙila ki kin samu miji, saura mu. Safna ta ɓata rai tana cewa, ba ruwana, kar ki kuma ce min haka, kuma kar ki ba wani ƙato nan bata, kin ji na faɗa miki. Ta miƙe ta yi gadonta. Suka bi ta da kallon mamaki. Suka gama cin abincinsu, kowa ya yi sabgar gabansa. Wasa wasa dai bawan Allah nan ya fara zuwa gurin Safna a hostel. Safna ta ko kallonsa Zuwa wajen sama ta kuma bawan Allah nan zuwansa wajen biyar, amma ya ƙi haƙura. Yau suna zaune, Maryam ta kalli Safna ta ce, "Safna, ba kya wa kanki adalci. Komai fa lokaci ne, kar ki wasa da damar ki ganin yana ta bibiyar ki. Ko ba shi ba, kin san dole dai zaki aure, ki tsaya ki nutsu wallahi." Safna ta yi shiru, a zuciyarta ta ce, "Tabbas zan yi aure, ba zan dawwama a haka ba, amma wane ne zai aure ni bai san ubana ko danginsa ba?" Sosai zuciyarta ta yi rauni. To kuma in ta tsaya a haka ba zan yi auren ba? To in na yarda da shi zai iya rufa min asiri ya aure ni yadda nake? Wata zuciyar ta ce, "Ki bashi dama ki gani, in abin bai ba sai ki kulle ƙofa ga kowa, ba ke ba aure a duniya." Zumbur ta dawo daga tunani, ta miƙe tana tunani, "To me zan ce wa mami? Shin za ta fuskance ni kuwa? Ki gwada ki gani, wataƙila sular komai ya zo ƙarshe ne." Wani na ɓangare na zuciyarta ya faɗa mata haka. Ta wuni sukuku ba kuzari. Cikin sa'a kuwa Galadima ya sake zuwa a ranar. Zuwansa na shida kenan. Ya kira Maryam ya ce don Allah ta fito masa da ita yau dai ko ya samu nutsuwa. Jikin Maryam a sanye ta zo ta faɗa wa Safna, ta ce, "Don Allah." Bata ƙara safa Safna ta ce, "Falaki zan je, bari na sa hijab ɗina." Da matuƙar mamaki Samira da Hajara da suke gabanta suka buɗe baki. "Lalle Falaki kin yi winning yau. Safna ce za ta fita gun Balla?" Ɓangaren Falaki kawai runguma Safna ta yi, ko ke fa ‘'yar uwa. Haka suka fita tare da Falaki, ta raka ta har gurin Balla. Ta ce, "Ga Safna yau a gabanka." Dan farin ciki bandir ɗin 500 ya zaro ya miƙa wa Maryam Falaki. Ta yi godiya ta wuce ta basu guri. Bayan tafiyar Falaki, Safna ta gaishe shi kanta na ƙasa. Ya amsa yana murmushi tare da cewa, "Yau na yi sa'a." Ta ɗan yi murmushi ita ma. Ya ce, "Sunana Abdullahi Bashir Balla. Mutane da yawa suna kirana da AB Balla. Babana minista ne na hannun dama a masarautarmu a can ƙasarmu." Da ɗan mamaki Safna ta ɗago tana kallon shi, ya mata murmushi wanda ya sa ta yi saurin ɗauke kanta. "Ni ɗan ƙasar Turabiya country ne, sha'anin rayuwa ne suka sa muke lewa ƙasashen da ke kusa da mu, musamman Haurobiya da Najeriya." Safna ta ce, "Turabiya?" Ya ce, "I, kin san ta ne?" Ta yi saurin girgiza kanta. Ya ce, "Yawancin 'yan ƙasar mu shigen nan ne, sai dai mu muna da Larabawa sosai kamar ke." Ta ce, "Ni na ce ma Balarabiya ce?" Ya yi murmushi ya ce, "Kama na gani ai." Ta yi dariya kawai. Ya ce, "Ina tare da mamana da ƙannena, babanmu kuma yana can tare da second mom ɗinmu." Ta ɗan yi murmushi tana sauraron sa. Ya ci gaba da cewa, "Safna, tun ranar da na ɗora idona a kanki, Allah ya jarabce ni da sanki. Don Allah ki taimake ni ki amince. Zan baki duk wata kulawa da kike buƙata, kuma zan baki duk damar da kike so game da karatunki, matuƙar bai saɓa wa addinin mu ba." Safna jikinta yayi sanyi sosai. Wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Dan tabbas Galadima mijin aure ne, duk da bata san halinsa na ɓoye ba, amma mutumin da ya jure wulaƙancin da ta yi masa wajen zuwa nawa, amma ko a fuska bai nuna rashin jin daɗi ba. Ai kuwa ya cancanci yabo. Ya gyaran murya ya ce, "Kin yi shiru, madam." Ta ɗago daga tunanin da take, kawai sai ta ji bakinta ya ce, "Na amince." Sai kuma ta yi saurin riƙe bakin nata. Shi ko wata ƙaran murna ya tsuguna ya fara mata godiya. Bata san sanda ta tsuguna ta fara cewa, "Dan Allah ka tashi, mutane suna kallon mu fa." Murmushi yayi ya ce, "Ni ke nake so, kuma zan yi farin ciki idan kowa ya ga yadda nake farin ciki da amincewarki, domin su yi shaidar son da nake miki." Dan murmushi dai ta ce, "To ka miƙe dan Allah." Ba musu ya miƙe yana murmushi shi ma mai ƙara masa kyau. Ta dube shi da kyau ta ce, "Amma akwai matsala fa." Ya miƙe da sauri yana cewa, "Wata matsala kuma, baby?" Ta ce, "Kamar yadda ka ji, sunana Safna Abdulkarim Muhammad. Ni ba 'yar kowa ba ce, sannan ban taso na ga muna da ahali ko dangi da yawa ba. Hasali ma ban san mahaifina ba. Abin da na sani kawai, ina rayuwa a cikin 'yan uwana guda huɗu da mahaifiyarmu, yayyena guda ɗaya, ƙannena su uku, sai iya tsohuwar da ta zame mana majingina lokacin da muka shiga halin matsi a rayuwa." Nan take ta bashi labarin ta kaf, bata ɓoye masa komai ba. Sai da ta gama tsaf ta ɗago ta kalle shi. "Wannan dalilin ne yasa bana kula kowa, domin na san zan fuskanci matsala. Tunda na sani mu 'ya'ya ne na halak, mun fito daga tsatso mai kyau." Yayi ajiyar zuciya a ransa ya ce, "Tabbas akwai matsala, amma shi ba zai iya rabuwa da ita ba." Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Kin ce kuna yara lokacin da kuka shigo garin Gohar, ai za ki iya tuna wani abin game da danginku." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Tabbas, bana tunanin ko Fauzan da Fawaz za su manta komai, balle ni da nake shekara 9 a lokacin. Sai dai mun ɗaukar wa mami alƙawarin ko da za mu mutu ba za mu taɓa tayar da zancen nan ba ko mu faɗa wani. Kai haƙuri don Allah. Kai ma yanzu na faɗa ma ainihin abin da muke ciki ne tun alaƙar mu bata yi nisa ba, yadda za mu iya rabuwa cikin salin alin. Don Allah ka riƙe min wannan zancen a matsayin sirri. Na faɗa ma ne saboda ka ce da niyyar aure na ka zo, don ko wanda muke tare da su ba su san wace ce ni ba." Safna kawai suka sani a makaranta. Sosai ƙaunarta ta ƙara shiga jikinsa.
Sosai ya ji ina ma a ɗaura masa aure yanzu. Ya ce, "Ina son ki Safna, kuma ban ma fara son ki ba sai da na ji ainihin labarin. Na tabbatar da son da nace ina miki da bai kai ba, yanzu ne nake jin sa a kowane sashi na rayuwata. Zan aure ki ko da kuwa ke kaɗai kika rage a danginki. Insha Allah Safna." Idon sai ya ciko da ƙwalla. Ta ɗago ta kalle shi tana murmushi, idon tana zubar da hawaye, ta ce, "Za ka min alƙawari ɗaya?" Ya ce, "Menene shi?" Ta ce, "Ka riƙe na amana. Sannan ka ɗan jira na gama karatuna, sai mu yi auren." Ya ɗago ya ce, "In Allah ya yarda za ki same ni fiye da yadda kike tsammani Safna. Sannan ba zan miki alƙawarin in bari har sai kin gama karatu ba. Sai dai zan bari kamar in ki rage shekara 2 ki gama sai mu yi auren mu, kin ji?" Ta ce, "Tom," tana dariya. Sosai ta ji ya shiga ranta, nan suka sha soyayyarsu. Da ƙarshe ya fito da ledodin da ya saba kawowa in dai zai zo su Maryam su rabe. Ya bata, ta ki amsa, sai Maryam ɗin ya kira ya bawa, ta masa godiya bayan ta bi shi da nambar Safna. Soyayya mai zafi ta kulli tsakanin Safna da Galadima, wato AB Balla, amma duk a hakan ta mai da hankali akan karatunta, kuma shi ma yana goya mata baya. Yanzu sun kusan wata 6 tare, har tana shirin tafiya hutu. Ya ce zai maida ta gida, ta ce masa a'a. Min yaya Safwan ne yake zuwa ɗaukanta su tafi. Ya ce mata to zai zo in ta koma Gohar ɗin, amma ta ƙi. Dan sosai take jin tsoron a gida a san ta fara soyayya, amma kuma ta san dole lokacin sanin yana nan zuwa. Ran da za ta tafi, Safwan ya zo ɗaukar ta kamar yadda ya saba, duk hutu zai zo ya ɗauke ta. Galadima ya zo, bata san zai zo ba, wai ya zo su yi sallama. Maryam ce ta ce, "Safna Abdulkarim, Galadima ya zo yana waje, wai ku yi sallama." Cikinta ya bada wani ƙululu saboda kallon tuhumar da Safwan ke mata. Ta yi shiru, Safwan ya ɗauki akwatinta ya basar kamar bai ji ba, ya fita wajen hostel ɗin yana jiranta ta biyo shi. Ko da ya fita, ya tsaya a gefen gate ɗin. Yana danna keypad ɗinsa ya ji an masa sallama tare da faɗar sunansa. Wani mutum ya gani matashi wanda ya girme shi sosai, baƙi amma kyakkyawa ne tubarkalla. Galadima ne ya kuma cewa, "Yaya Safwan, barka da rana." Cikin rashin fahimta ya miƙa masa hannu tare da amsa masa. Kafin ya ce wani abun, Safna ta fito jikinta duk a sanyaye. Galadima ya kalle ta yana murmushi tare da cewa, "Safna, na canka, ina ganin sa na san yayan mu ne." Samira ce ta zo ta bayan Safna ta ce, "Yaya Safwan, ina wuni?" Ya amsa yana murmushi. Ta ce, "Ya Galadima, ina wuni?" Shi ma ya amsa. Ta yi wa Safna sallama ta wuce. Galadima ya kalli Safna ya ce, "Ko biki ji daɗin ganin na da yaya Safwan ɗin bane ba?" Ta girgiza kai tana satar kallon yayan nata. Galadima ya ce, "Ya Safwan, ka yi haƙuri, wataƙila na yi abin da bai dace ba. Shi yasa da ta faɗa min kai zaka zo ɗaukar ta, na ce bari na zo na ganka." Safwan ya murmushi yana kallon sa ba tare da ya fahimci komai kan abin da Galadima yake faɗa ba. Shi kuma Galadima ya ci gaba da cewa, "Ga mota ta can, in ba damuwa zan raka ku dan Allah." Ya Safwan ya ce, "A'a, mun gode, muna zuwa tasha ai motar ba ta wahala." Galadima ya ce, "Dan Allah fa na ce yaya Safwan." Sosai mutumin ya yi wa Safwan kwarjini da kima, don haka ya ce, "To shikenan." Suka ƙarasa wajen motar, ya buɗe boot ta saka kayanta, ya ce ta shiga yanzu za su shigo, zai yi magana da yaya Safwan. Sai da ta ɗan yi jim kafin ta yi murmushi ta sunkuyar da kanta domin bakinta ya mutu. Bayan Safna ta shiga motar, Galadima ya fara magana da Safwan cikin nutsuwa. Bai ɓoye masa yadda suka haɗu da Safna ba, komai ya faɗa masa har labarin da Safna ta faɗa masa. Sannan ya ƙara da cewa, "Na ga rashin dacewar kula ta a makaranta, shi yasa na zo na baku haƙuri yaya Safwan. Kuma ina son Safna wallahi." Ƙwalla ce ta fito daga idanun Safwan ya goge. Babban burinsa Safna da Wudat su samu mijin ƙwarai duk su yi aure, wannan shine babban burinsa. Yana ji a jikinsa wannan bawan Allah ya dace da Safna. Don haka ya ɗago kai ya ce, "Babu komai, na ji daɗin ganin ka a matsayin mai son Safna. Kamar yadda ta faɗa ma, mu ɗin ba ‘'ya'yan wasu bane. Kana ga babu wata matsala akan hakan?" Galadima ya yi murmushi ya ce, "Karka damu, insha Allah sai na auri Safna, kuma zan kula maka da ita fiye da tunaninka ya Safwan." Sosai ya ji daɗi sosai ya ce, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Suka shiga motar suna dariya. Ita dai Safna shiru tayi tana kallon su, a zuciyarta tace ko me yace masa oho. Haka suka ci gaba da tafiya suna taɓa hira har suka shigo garin Gohar. Ya ce zai gaisa da su mami, gaban Safna sai da ya faɗi sosai. Safwan ya ce, "Ba matsala, bari mu shiga sai na sanar da su." Galadima ya ce, "To." Ya je ya kalli Safna yana murmushi. Safwan ya fita ya buɗe masa boot ya ɗau kayan Safna. Bayan ya ɗauka ya shiga ya bar Safna tare da Galadima, ya ce, "Tsaya ku yi sallama kafin na fito." Safna ta waro ido tana kallon sa, ya mata murmushi ya shige gidan. Galadima kuwa kusa da ita ya dawo yana kallon ƙaramin gidan nasu. Ya ce, "Habibti, gani a garinku, ƙofar gidanku, insha Allah wata rana haka zan zo zance." Ta yi murmushi ta ce, "Mai kake faɗawa yaya haka? Na ga yana ta nan nan da kai."
Ya ce, "Karki damu, wannan sirrin mu ne." Sai kuma ya dube ta ya ce, "Yanzu sai na yi wata ɗaya ban ganki ba kin ce ba zance, ko da yake yaya zan tambaya." Ta yi dariya, tunda shi ne za ka yi da shi ba. Yar dariya zai magana sai ga Safwan. Ta ce bye bye, ta shige gida, shi kuma ya ce masa bismillah. Mami ce zaune ta sa hijab ɗinta dan Safwan ya ce mata malamin Safna ne zai shigo su gaisa. Ta ce, "Tom, iya ma an sha lulluɓi." Ya shigo suka gaisa, su Fawaz ma shigo wasu kenan suka gaisa da shi, yana ta satar kallon su domin sun ba shi sha'awa. A ransa ya ce, "Yaran gidan kamar yaran hamshakai shau da su." Ya musu sallama tare da ajiye wa iya kuɗi a gaban su, ya fita yana kuma gaisawa da su Fauzan yana musu tambayoyi. Har yana cewa, "Su ne twins ko Fauzan da Fawaz?" Safwan ya ce, "Duk ka san 'yan gidan namu kenan." Galadima ya ce, "Auta ce kaɗai ban gani ba." Safwan ya murmushi ya ce, "Ita ma wani satin zan ɗauko ta, tana makaranta Hajiya Wudat." Haka suka sha hira, Galadima ya tafi bayan ya yi wa twins kyautar kuɗi. Ko da Safna ta ji fitarsa ta fito daga ɗaki ta runguma iya tana cewa, "Iyan mu, na yi kewar ku." Ta zo wajen mami kuma tana dariya. "Mami Dad, ina autar taki, ko bata zo hutu ba?" Iya ta ce, "Mun sha kewar yar kiki. Ta zo satin ta ɗaya ta koma, amma wani satin Safwan zai ɗauko ta, za su yi hutun zango na biyu." Safna ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah, zan ga abar ƙaunata, na yi kewarta, ko ta daina ƙiriniya oho." Mami ta ce, "Ai Widad sai gyaran Allah, dan har ƙararta makaranta ta kawo wai ta fiye tsokana. Sai dai Hajiya Widad an zama 'yan gayu sosai, take jin turanci, wai duk ƙawayenta 'yan gayu ne, kar su raina ta, shi yasa ta dage ta koya." Sosai Safna ta yi dariya ta ce, "Mai hali baya fasa halinsa." Ɓangaren Widad kuwa ana ta shirye-shiryen tafiya gida wani satin. An sha kitso da ya Aminatu ta yi mata, gashin nan tubarkalla ya yi kyau. Sun sha ƙunshi da wata nani ɗinsu take siyarwa. Yayar Nafisa ta sai musu, aka yi musu abinka da farar mace ta yi face da ita. Sai jiran komawa gida. Haka suka yi ta jiran ƙarshen sati ya yi su tafi. Cikin ikon Allah kuwa ranar Friday suka yi hutu. Safwan da Safna ne suka zo ɗaukar ta. Nan fa murna kamar me, ta rungume ya Safna suna farin ciki. Ta yi wa ƙawayenta sallama suka taho gida. Da gudu ta shigo gidan ta tarar da mami na kwasar abincin rana na siyarwa. Aiko ta faɗa mata ta baya tana murna. Iya ta fito tana farin ciki. "Oh, takwara ba a girma." Ta ce, "Iyanmu, na ji daɗin ku ganin ku ne fa. Na yi kewar ku." Tana dariya. Mami ta ce, "Cika ni kar ki balla ni." Safwan da ya shigo ya ɗauko jakarta ya ce, "Wallahi yarinyar nan ko ɗan hankalin shiga JSS ɗin nan ba ta yi ba. Allah ya shirye ki." Haka dai suka yi ta farin ciki da dawowar Wudad a gidan. Safna ce da daddare bayan sun gama shan hirarsu tare da Hajiya Wudad ta lalubo wayarta wacce yanzu suke message da Galadima, don ta ƙi yarda tun da ta zo su yi. Babu yadda bai yi ba amma ta ƙi. Yanzu ma da shi suke magana ta message, da yake wayar ta karama ce, yana ta tambayar ta yaushe zai zo ko yi magana da Safwan, ta ce masa a'a. Ya ɗan jira tukunna, yana ta yi mata magiya har ya gaji ya ji haushi ya ƙyale ta. Ta yi masa message ba reply, sai ta ji ba daɗi, ta kira shi a ɓoye, sai kuma ta ji wayar a kashe, dole ta kuma yi masa message na ban haƙuri ta kwanta. Washe gari sun gama karyawa ana zaune ana hira, Widad na ba su labarin boarding ɗinsu, wai yadda ake mugunta a area dining, suna ta shan dariya. Safna ta yi shiru tana jiran saƙon Galadima amma shiru. Bayan kamar minti 10 sai ga Safwan ya shigo gidan yana ɗan murmushi ya ce wa su Widad su bashi. Ya rage daga shi sai iya sai mamun su. Ya ce, "Mami, ki haƙuri da abin da na zo muku da shi yau. Magana ce akan Safna." Cikin mamaki mami ta kalle shi tana ƙara maimaitawa, "Safna?" Ya ce, "I mami, mutumin nan da ya kawo mu gida ranan nan ni da Safna shine mutumin da yake santa, kuma ya san komai game da mu, amma kuma bai kyamace mu ba." Nan ya ba su labarin komai. Mami ta yi ajiyar zuciya ta ce, To masu sauraro, a nan za mu dakata. Fatan dai kuna jin daɗin wannan littafi mai suna Tsananin Rabo. Hajiya Widad an girma, ana ta shan sha'ani. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kawo babban rabo. Za ku iya faɗa mana ra'ayoyinku game da wannan littafi da muka fara na Tsananin Rabo ta cikin comment section. Kafin nan kada ku manta da subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokanan arziki. Mu haɗu a shiri na gaba. Bye bye.
Yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.